Kallon mu a wannan gidan talabijin na PMB da ke zuwa muku kai tsaye daga nan babban birnin tarayyar Abuja. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na siyasar Najeriya a yau. To a yau dai muna tare da mutane biyu a cikin wannan majalisi wanda za mu tattauna da su akan al'amarin da ya shafi albarkatun man fetur. Wannan batu tun jiya idan masu bibiyan mu a cikin wannan tasha suna biye da mu, kun ji mun ɗauko bayani inda wasu bayan Allah suka ba da gudunmuwarsu sosai wajen tattaunawa da har ma da taunewa na cikin a wannan shiri na siyasar Najeriya a yau. Mun fahimci cewa har ya zuwa yanzu dai akwai matsalar nan bata rabu da, wato ba a rabu da bakar ba. Don haka har yanzu akwai sauran na akaba, har yanzu akwai sauran magana domin ƙiƙiƙakan nan da yake faruwa a tsakanin kamfanin mai na Dangote da kuma ƙungiyoyin albarkatun mai da suka haɗa da ma'aikata da direbobin tanka da sauran waɗanda suke mara musu baya, suna nan suna ana ci gaba da samun ƙiƙiƙaka da rashin fahimtar juna. Sai dai fatanmu a yau ɗin nan gwamnatin tarayya da yake ta shiga cikin al'amarin ko kuma ta ƙara shiga cikin al'amarin, za a warware bakin zaren domin amfanin kowa da kowa. Don haka yau muna tare da a dama na akwai Ibrahim Shu'aibu Gadan-Gayan, muna maka marhabin da shigowa cikin wannan zaure.
Yawwa, barka ne Malam Abdullahi. Salamu alaikum masu sauraron mu da kallon mu.
To sai kuma Malam Ahmad Ibrahim Buhari.
To, salamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci.
Haka take, wai gwanin rawa ya faɗi.
Ya faɗi.
Dama da ya ce tun cikin gwanin rawa ne.
Gaskiya ne.
To, Malam Ibrahim Sha'ibu Gadan-Gayan, kana bibiyan abubuwan da suke faruwa dangane da wannan ƙiƙaƙan, wato ƙiƙiƙaƙan da yake faruwa a tsakanin waɗannan ɓangarori biyu kamar yadda na bayyana. Kuma kana zan nazarin abubuwan da suke faruwa, musamman ma kila ta yiwu kai ma yi waiwaye a dan tafiya. Ka san shi matsayin shi Dangote da kamfaninsa na matatar mai, ka san abin da ya biyo baya, kana da ta sane da irin kutun gwiwa da aka ta shirya masa har sai da aka kawo wannan lokaci. Kuma kana sane da yadda su ƙungiyar ƙwadago ko kuma ƙungiyoyin ma'aikatan PENGASSAN da na direbobin tanka a NUPENG waɗanda suka hau kujerar naƙi cewa ba su yarda da koran ma'aikatan nan da yi kusan su 800 ba. Wasu na ganin yayi daidai, wasu kuma suna ganin a'a, gaskiya wannan abu bai kyauta ba, kuma shi ya sanya ma suka shiga yajin aikin, har ma sun hana a tura musu wasu abubuwa na a kamfanin wanda zai tace su. Amma mun ji an ce ya je kotu, har kotu ta bayar da izini ta hana PENGASSAN, wato ƙungiyar PENGASSAN, ta ɗauki wasu mataki da za ta kawo cikas ga ayyukan wannan kamfani. To yanzu ya ka lura da abubuwan da yake kwana a tsakanin waɗannan ɓangarori biyu, ganin cewa a yau ɗin nan ma an ka lura da aka tashi da safe har an fara samun dogayen layuka a gidajen mai? Wannan ya nuna cewa wancan yajin aiki da ƙungiyar ƙwadago suka yi niyan yi ya fara aiki.
Ƙwarai kuwa. Na'am. To a halin gaskiya dama ana sa ran haka ya faru tsakanin Dangote da wannan ƙungiya. Saboda shi Dangote dai ɗan kasuwa ne. Zunzurutun kuɗinsa masu matuƙan yawa ya sa a cikin wannan harka. Kuma yana zane yana kallo ba za a lalata mai business da dukiyar shi ba.
Haka.
Su kuma waɗannan 'yan PENGASSAN da 'yan wasu na NUPENG dama mutane ne, ƙungiyoyi ne na ƙwadago wanda interest ɗin kansu su suka sa a gaba fiye da interest ɗin ƙasa.
Wato sha'awansu na ƙashin kansu.
Saboda yawwa da ƙashin kansu, buƙatuwarsu na ƙashin kansu su suka sa a gaba.
Amma wani zai ce a wani hujja ne Ibrahim Sha'ibu yake da shi da ya kawo wannan batu?
To, ɗaya daga cikin hujjojina shine, misali yanzu mu dai mun san farko abin da ya sa Dangote ya yi tunanin ma bari ya kafa matatan mai. Shi ma ya fara tace man yana sayarwa first na farko tukuna 'yan Najeriya su ne ainihin number one customers ɗinsa. Sannan kuma international market, wato kasuwanni ke yi exploiting kasuwanni na ƙasashen waje. Ya ɗauki wannan mataki ne saboda ya yi la'akari shekara da shekaru irin wahalhalu da 'yan Najeriya suke fama da shi game da al'amarin da ya shafi harkar mai da kasuwan mai da farashin mai. Fiye da shekara 30 'yan Najeriya kullum suna kwana suna cikin wannan matsala. Kuma wannan matsala da zamanin a Najeriya an ce farashin mai ya tashi, to yana shafar gabaki da al'amarin rayuwar kowane ɗan Najeriya. Daga abincin da zai ci, daga suturan zuwa suturan da zai ca, da zai sa, zuwa kuɗin makarantar da zai biya na yaransa. Kai har ƙarshen ta mai yankan ƙumba sai ya ce maka kuɗin mai ya yi tsada.
Ina gaya maka.
Saboda me? Saboda yana amfani da fetur wajen
Kawai saboda kila zai hau kila ya fi samun masu kwastomominsa a unguwa kaza, kuma sai ya hau keke napep ko ya hau mota kafin ya je can inda ya fi samun kwastomominsa.
Kuma zai biya kuɗi da yawa.
Kuma zai biya kuɗi da yawa kafin ya je ya samu ya dawo.
Haka.
So da yi la'akari da wannan, a matsayinsa na mai dogon tunani, ɗan kasuwa irin na zamani, sai ce a tunda ina da arzikin nan, sanda kuma wannan fetur a ƙasa na ake samu, to bari ni ma in tallafa wa gwamnatin ƙasa na da al'ummar ƙasa na wannan kamfani na mai.
Eh.
To su PENGASSAN da NUPENG, su wannan threat ne, wato ya zama kamar barazana ne a game da abin da suka saba samu.
Kamar yaya zai zama barazana gare su?
Saboda na ɗaya dai tukuna, shi da zai zama kamar ba monopoly zan ce batun da su ma ai suna nan har yanzu matatan man suna ɗan wani abu.
Wato sun yi babakere, sun hana ruwa gudu.
Yawwa, sun hana ruwa gudu. Shi yasa ai farko tukuna suka ce ma ai dole sai ma'aikatan sun zama membobi na wannan ƙungiyoyi.
Sun yi kane-kane ko?
Ko ba komai in aka samu wannan za su zama suna da na cewa akan duka abin da yake tafiya game da ma'aikatan Dangote. To yanzu ma har mun samu
To amma a dokan ƙasa ta ce dole sai in kana ciki sai ka shiga ƙungiya ne?
a
Ko zaɓe ma na ga na ƙasa baki ɗaya ba dole ne ka je ka jefa ƙuri'a ba.
doka ya ba da dama duk wasu ƙungiyoyi, duk wasu ma'aikata su haɗa kansu yi ƙungiya. Ai ba a ce wai kar mutum ya shiga ba. Ka fahimta ko?
Eh, kuma kana iya zaɓen ma wanda za ka shiga.
Kuma kana yawwa, kana iya zaɓa wanda zaka shiga. A su ma'aikatan Dangote suna iya cewa mu kuma yanzu mun haɗa ƙungiyoyinmu na ma'aikatan man Dangote.
Akwai ta ma, akwai wannan ƙungiyar.
Yawwa, to me yasa ba za su shiga wannan ba? To abin da yake faruwa shine akwai irin buƙatuwan da su wa'annan ƙungiyoyin ƙwadago suke samu a matsayinsu na ƙungiyoyin ƙwaɗago a duka wani harkar mai da yake faruwa.
Ba buƙatu, buƙatu kamar yaya?
Misali, akwai kuɗaɗen da ake ba su akan in kowane motar mai yayi lodi.
To, kamar shi ne za kaman haraji ne?
Ai wannan ba ɓoyayya ba ce, kamar haraji. Sai ka tambaya wai harajin me ake da su?
A wannan shine kai za ka ba da kai ka tono maganar.
A'a, ai yanzu yawwa, to mu dai har yanzu ba mu san me ake ba dai tukunna. Sannan na farko, sannan na farko duk babban ma amfanin ƙungiyoyin ƙwadago shine duk lokacin da za a ci mutuncin membobinsu.
Kuma matsayin ku na 'yan ƙasa kun tambaya?
Na biyu kuma duk lokacin da za a ci mutuncin 'yan ƙasa su fito su kawo tube su yi abin da naƙi, su hau tudun naƙi su ƙi. To sai ka gaya min duk ƙare-ƙaren mai da different gwamnatoci suke yi ɗin nan, wanne ne ƙungiyar ƙwadago ta tsaya tsaye ta ce kada a yi kuma aka yi nasara? Ba yawa.
To,
Sai dai ko a ce in an yi niyyar ƙara ₦100 a dawo a ƙara ₦30 ko 40.
amma ba za su hana ba na.
Ba za su hana. Har an kai matsayin da su 'yan Najeriya da kansu suka zo suka gane fa da wa'annan da shugabannin da suke wannan ƙare-ƙaren duk san ma kalli.
Kamar yaya san makal?
Sai a shiga ɗakin shawara a gama shawarar da za a yi a fito a haɗa gemu da gemu a wa to wannan kai ka faɗa dai duk da yana hanya.
A haɗa gemu da gemu, a wa kuɗaɗen al'umma.
Ka fahimta ko? So a halin gaskiya ni ina ganin tsabagen kawai san kai ne da hassada. Tun farko ma na farko mun san lokacin da wannan kamfani ko ta kama ko an samu. Ka fahimta ko? An zo an ce a'a ai farashin mai da sai an zo an daidaita farashin mai a yadda su suke so. A matsaloli dai iri iri iri.
Daban-daban.
Najeriya ne ƙasa ɗaya a ƙasar nan a duniyar nan ni da na san da zarar mutum ya da manufa na gari sai an nemi waɗanda za su kawo mishi cikas a ciki. To wannan karan mu dai 'yan Najeriya kawai.
Bari mu tsaya a nan, kai dai ka faɗi.
Eh, ni na faɗi.
Amma wurin da abokin tattauna don kila labarin ya ban san Ibrahim Buhari, kai ya kake duban al'amuran wannan abu da ya kawo yana neman ya kai ƙasar nan cikin kwana ɗaya kawai da ba da wannan sanarwa har gidajen mai sun fara. Yau na ga motoci guda biyu ma akan hanya duk mai ya ƙare musu.
To ai ban katse ka ba. Ai dama su masu gidajen mai wannan daman suke so su samu.
Ban gane ba.
Daman dama ɗan samu matsala kaɗan su amfani da ita su ƙara farashin mai.
Su yi amfani da ita. Oh, su ƙara farashin mai.
Su ƙara farashin mai.
To ai dama gwamnati ta bar kasuwar mai ɗin a buɗe.
To ai shi sa tun farko, eh, tun farko Dangote dama bai kamata da ya shigo wannan haka ba, bai kamata a ce ya zai fara hayaniya a wannan lokaci ko kuma za su samu saɓani da su masu dakon man ba a wannan lokacin.
Babu ƙayyadewa. Eh. Bai kamata ba?
Bai kamata ba.
Dalili?
Saboda yauwa, saboda shi duk irin ƙalubalen da ya fuskanta a baya kafin ya tabbata a Najeriya a ba su dama a fara tace man.
Eh.
To duk irin wannan ƙalubalen da ya fuskanta a baya, to yanzu a daidai lokacin da kuma ana kallon sa a ga ɗan wani an samu ɗan kafa kaɗan da za a shiga.
Tun farko kar ya yadda a haɗa shi da ma'aikatansa. To sai aka samu wannan dama yanzu.
To gashi har ma kori wajen guda 800.
To shine gaban da
Kana ganin bai dace ba kenan ya kori mutanen ko ya kake kallon?
Gaskiya ni a ra'ayina bai dace ba.
Eh. A to me ya kamata ya yi, domin ya ce su suke mishi kutun gwila, suna mishi munafunci, shi ya sanya suna kawo zagon ƙasa, suna hana shi aiki.
Eh, ai sai sai ya nemo tun farko me dalilin da ya sa hakan ya fara faruwa.
Kaman yaya?
Ah, Malam ba katse ma hanzari ba, Malam Ahmad.
To.
Shi fa Dangote ɗan kasuwa ne.
Eh.
Ɗazun nan na samu wani bayanin bidiyonsa da yake cewa naira na dukan naira tiriliyan 2 ya sa fa ya sayo wayannan motoci 4,000 ɗin nan.
Eh, haka.
Haka kurin wani ƙato su zanna su sha shayi kawai su zo su ce min wai kawai in bar motocin da ba zan yi aiki da su ba.
To ai
Su ɓata min kasuwa na?
To ai eh, gaskiya ne.
Shi fa ɗan kasuwa ne, duk lissafin da Dangote zai yi na kasuwanci zai.
Tabbas,
To
Ka fahimta ko?
tabbas.
Sannan su wayannan PENGASSAN ɗin da su wayannan NUPENG ɗin su fa ba abin da suke kawo to the table.
Mm. Mm.
Na ɗaya dai, ko da suke under NNPC su ma'aikata ne.
Mm. Mm. Tabbas.
Ba su producers ba ne, ba wai su ne suke da abun ba.
Mm.
Ka fahimta ko?
Mm.
Su ma'aikata ne kawai. Kuma kullum su kowannen babban manufansu yanzu a kawai akan wannan magana shine ruwa gudu. Da Dangote ya samu yadda yake so, kowannen farashin man da kake magana it will have been controlled.
Mm.
Za a me ake cewa ne?
A daidaita.
Na daidaita shi.
Za a daidaita.
Mm.
An yi za a samu matsaya ɗaya.
A samu matsaya.
Kuma shi kullum manufansa shine fa a samu sauƙi yadda farashin mai ba zai hana ɗan Najeriya walwala ba, sai dai wani abu daban.
To ai to dama maganar da nake kenan a baya shine wannan ƙalubalen dama nake so ya yaƙe shi, wannan abin da zai fuskanta wannan da kake magana.
Ka fahimta ko? Yawwa. Babu irin zaman da ba a yi da su ba,
Eh.
Eh.
ba sa so su ba shi haɗin kai saboda in yayi nasara, a taƙaice ma dai maganar gaskiya shine nasarar Dangote mutuwan wayannan ƙungiyoyin ne guda biyu.
Mm. Fa mutuwa tabbas gaskiya ne.
Tabbas. Kuma da kake ce bai kamata ya kori wayannan mutanen ba.
Mm.
Na gaya maka irin kuɗin da ya sa a motocin kawai.
Tabbas.
Saboda Allah ni ne a gidana a jikina kake ci ka sha.
Mm.
Sai yau ga karen da zai cije ni, wai kai kake ba wannan karen abinci ko kuma ƙarfin da zai ji daɗin ya yaƙe ni. Ya ba zai kore su ba?
Wala Allah an biyo ta wani ɓangare ne ai.
Ka fahimta ko?
Eh, to kaman
Yawwa, saboda haka
Mm.
kana ɗazu ma ka faɗi wannan batu na an biyo wani ɓangare.
Mm.
Ban sani ba masu kallon mu a gidan talabijin na PMB da ke zuwa kai tsaye zuwa daga nan babban birnin tarayya za su zo su ji shin me kake so ka ɗan ƙara bayani domin masu kallon mu su fahimta.
Mm. Eh, abin da nake nufi an biyo ta ɓangaren kaman yadda na yi bayani a baya cewa ya sha ƙalubale kafin ya kai wannan matakin.
Mm. Mm.
To duk hanyoyin da za a dinga bi ta yadda za a yaƙe shi, ko da ya soma an soma fitar da man daga matatan nashi, to amma ya za a yaƙe shi wannan abun kai ya
Mm. Wannan yaƙi kake so kake ganin ake yi mishi kenan a fahimtar ka?
gashi nan yanzu an yaƙe shi ta cikin gida, an yaƙe shi da ma'aikatansa, an haɗa shi rigima da ma'aikatansa.
Ta yaya aka haɗa shi rigima da ma'aikatan?
Gashi nan yanzu an ce kaza da kaza sun shigo, yauwa,
saboda wasu sun shiga ƙungiyar NUPENG ɗin.
Saboda ya kore su ko
ya kore su.
Mm.
Kaga haɗa rigima ne tsakanin shi da ma'aikatansa.
Mm.
Yanzu kuma yanzu tunanin da zai kafin ya fara aiki ta ya zai sake ɗiban wasu ma'aikatan sabbi za a kawo a ci gaba da aiki.
Mm.
Wa'yancan kuma an sallame su.
A'a, ai sallaman tana ƙasa tana dabo in kana bibiyan yadda abun shi ya sanya ma a su kotun sauraron ba'asi daga ma'aikata ba ko a industrial court ko
Mm. Ba eh. Mm.
Industrial Court.
na masana'antu
Mm.
Mm.
suka dakatar da ƙungiyar PENGASSAN da ɗaukan matakan da suka ɗauka na tafiya na hana shi samun wasu abubuwa na albarkatun man fetur da zai tace a wannan masana'anta.
Mm. Mm, mm.
Ka san ba man fetur ba ne kawai, akwai wasu abubuwa da yawa waɗanda an ce ma wajen 10 da zai riƙa, wani ma ya ce fiye da haka, da suke sarrafawa domin amfanin al'umma.
Haka ne. Eh. Haka.
To amma wannan ta ya kake ganin wannan al'amari zai shafi rayuwar al'ummar ƙasar nan? Wannan matsala da ake ciki ya ƙi ci ya ƙi cinyewa.
To, wannan inda zai shafi al'umma kamar yadda ka yi bayani a shimfiɗarka, ka yi bayani cewa ga shi nan yanzu haka daga ɗan wannan ɗan tarzoma da ya taso, yanzu an soma samun jerin layi a gidajen mai.
Mm. Mm. Mm.
Wasu ma sun soma rufe gidajensu. To ka ga wannan babban masifa ne ga talakan Najeriya kuma da 'yan ƙasa gaba ɗaya. Wannan shi rashin mai a Najeriya ai masifa ne ai.
Ya aka ya zama masifa?
Ai yanzu ne farashi zai tashi, dama su kaɗan suke jira. Ka ga wannan babban masifa ne duk Najeriya mun la'akari mun dogara ne da man fetur ta kowane ɓangare.
Haka.
To da zarar mai ya tashi ko kuma an rufe gidajen mai ana so za a ƙara farashi ne. To shi kenan masifa ta faru. Wannan shine babban masifa a Najeriya, matsalar mai. Ana shine.
To kai yanzu da za a tambaye ka, ya kake ganin cewa za a bi hanyoyin da za a kai ga samun fahimta a tsakaninsu, me za ka ce?
Mm. To, ni a ra'ayina.
A ra'ayina gwamnati ce ya kamata ta shigo ciki.
Ai ta shigo ɗin.
Yau ai shigo da ta yi ai Yawwa, to ai dama da ta shigo ɗin sai nake cewa ta yi abin da ya kamata.
Ita ne ma take ƙoƙarin sasanta.
Ta shigo kai ta shiga tsakanin Dangoten da su kansu masu dakon man da PENGASSAN da NUPENG ɗin gaba ɗayansu, a sanya za a yi a daidaita su, a samu matsaya guda ɗaya, tunda ita gwamnati ita ce uwar kowa ai.
Haka ne.
Abin da ta ce dole shi za a yi. Kowa a ƙarshen gwamnati take, kowa yana ƙarshen doka ne. So abin da gwamnati ta ce take inda ta ce ga abu dole shi za a yi. Shine ni a tunanina gwamnati ta shigo kai tsaye ta shiga wannan mataki, kuma ta dai batun tunda kai maganar dama koran da ba na dindindin ba ne ba, tana dabo ne, to sai a sasanta su. Kuma wala Allah ma ta yi ta ɓangare guda ma su ƙungiyan ƙwadago su ne suka zuga ma'aikatan suka yi Dangote wannan abu.
To, kana da dalilin faɗin wannan magana?
Eh, wala Allah na ce ai.
To, babu tabbas.
Ai zargi ne, ba tabbaci.
Babu tabbas.
Ba tabbas.
To, bari in dawo kan kafin mu je hutun rabin lokaci wurin Ibrahim Sha'ibu Gadon Gayan. Kai a irin wannan al'amari, da za a ce ka ba su hanyoyin da za a samu maslaha saboda gudun kar a je garan gira a cire idanu.
Gaskiya ne.
Kowane ɓangare yana da dalilinsa. Amma in ba aka hali ba, kamar yadda Malam Ahmad Ibrahim Buhari ya faɗa, duk ka je ta daga daga wai in aka ce
Kashe kashi.
Daga idan giwaye biyu suna faɗa za su tattake har da to ciyawan kawai, har da 'ya'yan ƙananan 'yan beraye da sauransu da kwaɗi da ƙwari da sauransu,
Ciyawa
Wanda Su suka fi yawa ba.
da tana da sauransu. Yawa. To kai ya kake ganin za a kawo matsala?
Na daidai da PENGASSAN da NUPENG ƙungiyoyi ne wanda gwamnatin tarayya ta yi musu rajista. Ko da yake yanzu ba ma ganin kataɓas ɗinsu a wani abu na rayuwar mutane. Amma a baya can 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 da ai an gani daidai gwargwado.
Kamar ya?
Yawa da su a zamanin da, shekarun baya can, ƙungiyoyin ƙwadago suna tsayawa tsayin daka wanda ya shafi ɗan Najeriya. Kuma idan suka je yajin aikin nan, kafin su dawo sai an samu an kai ga wani mataki daidai gwargwado abin da al'umma suke buƙata.
Haka.
To da ai sun yi, ba za mu share baki mu ce ba su yi ba. Saboda haka tun da rajista aka yi musu, sai a dubi bukatunsu, su da me da menene suke zargin Dangoten da shi. Sai a duba kuma shi Dangote menene nashi koke-koken, da me yake dogaro shi ma sai a duba. Misali, ɗaya daga cikin complaint da su PENGASSAN suke, suna cewa wai ai wannan zai kawo musu, zai janye mai retrenchment ne.
Zai ja a rage ma'aikata ba.
Rashin Yawa, zai kawo rashin yin
Na aikin yi ko?
Da aikin yi.
Ga tsakanin 800 ya
To sai a duba mutum nawa ya kora, sannan wannan tirelo 800 ko? To tirelolin nan da ya kawo, mutanen da suke ake so a ɗauka, bayani ne da bakinsa ya yi wannan, wa'inda za a ɗauka aiki a dalilin siyo waɗannan motoci guda 4,000, tsakanin masu gyaran taya, masu gyaran inji, direbobi, masu kula da sauran Shiga da fita, zai ɗauki ma'aikata 24,000.
Shiga da fitan. To.
Ya sallami ɗari takwas.
Ƙari ke.
Ka fahimta? Zai ɗauki dubu ɗari, zai ɗauki ɗari, zai ɗauki 24,000.
Da huɗu, eh.
Har ma in ban manta ba, cikin bayani yana cewa kowanne aka sallama in suna da wayansu a cikin yara da sauran su kara su kawo su a ɗauke su. Har su ma membobin PENGASSAN sannan suna da wayanda suka cancanci wannan mukaman, wannan positions ɗin, su kawo a ɗauke su. Ɗaya kenan. Sannan da bakinsa yake faɗa, wanda zai ɗauki aikin nan mai ƙaramin albashi shine wanda zai ɗauki albashi daidai da minimum wage na Najeriya times 4, so kuɗinta.
Kamar a ce a ce Kamar da 280,000 ke.
Ko mai digiri bai ɗauka haka a Najeriya. To masha Allahu. To wanda ya kawo wannan tsari, ta ina zaka zarge shi wai ɗaya daga cikin dalilin da kake mishi hayaniya shine saboda wai ya kori mutum 8,000 aiki? Ya kawo dalilin rashin, ya kawo matsalar rashin wahalan aikin yi. So ni gaskiya kawai abin da na fahimci wannan daga PENGASSAN fa, kwata-kwata ni bana tare da su, kawai tsabagen hasada ne da tsabagen hana ruwa gudu kawai a Najeriya.
To, bari mu ɗan shakata a nan, za mu je mu dawo hutun rabin lokaci domin mu ci gaba mu ɗora a inda muka tsaya. Masu kallon mu a wannan gidan talabijin na PNB da ke zuwa mu kai da tsaye daga nan babban birnin jihar Abuja, muna tattaunawa ne ko kuma ci gaba da tattaunawa da muka ɗauko jiya, yau muka ɗora a kai, Shine batun kikikakan da yake faruwa tsakanin ƙungiyoyin albarkatun man fetur na ƙasa baki ɗaya, wato PENGASSAN da NUPENG, da kuma kamfanin matatar mai na Dangote. Kuma ana sa ran ƙoƙarin da gwamnatin tarayya take yi na shiga tsakani domin daidaita bakin za a samu nasarar wannan sasantawa da ake ƙoƙarin yi. Amma sai mu ɗan shaƙata, mu sha ruwa, kuma mun dawo wasan za mu koma ko aiki shine ban sani ba. Don haka da haka bari mu shaƙata. Jama'a masu kallon mu a wannan gidan talabijin na PMB da ke zuwa mu kai tsaye daga nan babban birnin jihar Abuja, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na siyasar Najeriya a yau. Wannan shiri, kamar yadda muka ce, mun je rabin hutun lokaci kuma mun dawo za mu ci gaba da aiki domin muna tare da ma'aikata a cikin wannan zaure a daidai wannan lokaci da muke gudanar da ko muke gabatar da shirin siyasar Najeriya a yau. Idan masu kallon mu suna bibiye da mu, kun ji muna tattaunawa ne akan ƙoƙarin da ake na tabbatar da samun fahimtar juna. Ana can dai an haɗa gemu da gemu domin a ƙara fahimtar juna tsakanin ɓangarorin ƙungiyoyin albarkatun man fetur da kuma kamfanin mai na ƙasa da kuma gwamnatin tarayya da dukkan wasu masu faɗa aji wanda suke da ruwa da tsaki a hankan albarkatun man fetur a ƙasar nan. Ana can ana tattaunawa. Babban manufar shirin nan shine a samu maslaha, a sami fahimtar juna domin al'amura su ci gaba.
Ɗazu ka yi mana bayani na yadda kake ganin cewa matakin da ya kamata a ɗauka a sami matsala. To inda za a tambaye ka nan gaba domin kare ƙasar nan daga shiga faɗawa rigima ko rikici ko matsala irin wannan da muka shiga a yau da fara yajin aiki har an fara samun dogayen mai a layukan mai a gidajen mai. Wani irin shawara da za ka bayar wanda ke zai fidda a ga rogo a daina samun matsala irin wannan, tunda dai mun fahimci irin ɓarnan da irin wannan matsala zai iya haifarwa a tsakanin al'umma?
To, abin da zan iya cewa bai wuce ɗaya ba zuwa biyu misali.
Kila har ma uku.
To, shi Dangote shi ya kamata yanzu, tunda shi ne yanzu kasuwar take kansa. Don an saka mai ragamar kasuwar gaba ɗaya yanzu a hannunsa. So yanzu komai yana hannunsa. Shi ya kamata yanzu ya kalli me ya kamata ya sa ya ɗora Najeriya akan setin kasuwancin na mai, na rashin gudun ka a samu irin wannan matsaloli da ka iya fuskanta, wannan za mu iya fuskanta na dogayen layuka. Misali, yanzu in yanda abokin aiki na ya bayani cewa zai ɗebi ma'aikata fiye da wanda zai sallama. To ba hakan muke so ba, amma hakan dai shi ma abu ne mai kyau. Abin da zai fara yi, yanda zai ɗebi ma'aikatan nan, to inganta ya haɓa ya ruɓanya yanayin aikin da ake a yanzu da kuma yadda za a ɗebi ma'aikatan.
Haka.
Aikin za a fuskanta, za a durfafa gaba ɗaya. Duk wayannan kuma masu kawo mai zagon ƙasa, ita gwamnati idan ta shiga tsakani, to shi ma sai ya gindaya sharuɗansa.
A samu fahimtar juna ne.
Wayannan yawwa, a samu fahimtar juna. Misali, su wayannan da suke mun gashi gashi, ni ga abin da nake so zan yi. Gwamnati in ta yarda to ta sakan ma gashi yanda ake so, in bata yarda ba to sai a san yanda za a yi a daidaita. Ni a tunanina shi Dangote shine komai yanzu. Gwamnati ita tana tsakiya ne, ita za ta daidaita su ne, amma shi ne mai komai a hannunsa yanzu.
A irin waɗannan matsaloli idan sun taso, kamar yadda abubuwa suke gudana a ƙasar nan, gwamnati ita ke da iko akan komai.
Na'am.
Duk wasu shegantaku da ake faruwa a tsakanin al'umma ko wasu ƙungiyoyi suke yi, sai sun samu ɗaurin gindin gwamnati.
Gaskiya ne.
Ya kake ganin zargin da wasu ke cewa, har suna kawo misali da karin maganar nan na Igbo, cewa idan ka ga tsuntsu yana ta rawa a gefen hanya, to da za ka tsaye da hankalinka, mai buga mishi gangan yana nan kusa da shi, shi yasa yake jin daɗi yake. Ba ka jin su ƙungiyoyin ƙwadago sun samu ɗaurin gindi ne yasa suke neman hana ruwa gudu?
Ai dama kamar zargin da na yi ɗazu nake maganan cewa su da suke zubo su, ai abin su ma sun samu goyon baya ne daga su ma kansu masu dakon man PENGASSAN da NUPENG in ai haɗin gwiwa ne suka yi. Ana shiga wannan lamarin.
Au, haɗin gwiwa ne aka yi aka kulle sharri.
Haɗin gwiwa ne. Ƙwarai kuwa. Ana shiga wannan sai suka shigo su ma suka ce za su tafi yajin aiki. To ka gani ai sun shirya kenan. Ya daga fara wannan rigima a maimakon ku shiga a san yadda za a gwamnati, kawai suka ce za su tafi yajin aiki. To ana
Eh, kila sun lura cewa gwamnatin yanzu, gwamnatin yau da ma na daɗin, ba wani harshe da suke ji irin da ya wuce na yajin aiki.
To ai baya haifar da ya mai ido mai ido ai.
Eh, to kila suna ana tunanin kila wata ran za a dace.
Yajin aiki ana ta yi a Najeriya. Ni a ra'ayina yajin aiki a Najeriya kullum
Tunanin za a dace wata ran.
ba abin da yake haifarwa sai koma baya yajin aiki a Najeriya. Ana shiga yajin aiki a maimakon a ci gaba.
Mutane na neman yancin su, kai kana ce yana koma baya.
To ana samun yancin ne?
Su sun fi 'yan Najeriya yawa ne?
Shi ne ai.
A'a, ai duk wani 'yanci Idan su ne ƙungiyar kwadugo na Najeriya da su da ƙungiyar su ne NLC ko da irin su PENGASSAN da irin su Yawwa, duk suna ƙarƙashin NLC ne ko?
Amma ko da ƙungiya da take tana da manufar ta ai. Suna ƙarƙashin su ne. Kar ka manta akwai ta UC, haɗaɗɗiyar ƙungiyar ma'aikata na gaba ɗaya.
To ai ka ana ya ka abin da ake nufi da ƙungiyar ma'aikata gaba ɗaya. Mu 'yan Najeriya ba mu ne ma'aikatan ba?
Haka ne.
Ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Hakkokinmu ne ya kamata su yi mana yaƙi a kai.
Kamar wane?
Duka wani hakkokinmu yanzu, misali ƙarin kuɗin man da yanzu dai tunda maganar mai muke. Ɗaya daga cikin babban hakkinmu. Ka fahimta, da security muke sai mu kawo wani magana da ba, amma tunda maganar mai ake yi shine a tabbatar an samu farashin daidaituwan farashin mai yadda rayuwa zai wa ɗan Najeriya sauƙi. Saboda dai dukkanmu nan mun yi muwafaka cewa gabaki ɗaya rayuwar ɗan Najeriya yana revolving ne akan maganan nawa mai take kamawa a kasuwar duniya.
Albarkatun man fetur.
Albarkatun man fetur. To, 'yan ƙungiyar ƙwadago Da PENGASSAN da NUPENG, yaƙin da ya kamata su yi mana kenan. Amma ba duk lokacin da aka samu wata hanya da zai kawo mana sauƙin wannan su zama su suke hana ruwan gudun ruwan wannan ci gaban ba. In baka manta ba, yadda kake ce idan ka ga tsuntsu na rawa
An
A gefen hanya.
da mai kada mai
sami mai kiɗa ba.
Bai nisa da shi ba.
buga mai ganga ko
Eh,
Yana kusa.
kalangu ne ko garaya ne dai da mai ko.
eh, eh, eh.
To ina tabbatar maka da cewa in ka mai da tunaninka baya, zaka tuna cewa jigajigan NNPC su suka fara kawowa shi Dangote na kasu da matsaloli tun lokacin da ya nuna aniyansa na gina wannan kamfanin.
To.
Tun farko su suka fara nuna mai. Ka fahimta ko?
Na fahimta.
Duk wani hanya da zai iya ci nasarar yin wannan abu, duk su suke kawo mishi matsaloli na kan wannan kada wannan abun ya tabbata har aka kai ga halin da ake ciki yau. So idan ba abun mamaki ba ne, tunda ko da yake ba ni da tabbas, ba abun mamaki ba ne idan aka ce da NUPENG da PENGASSAN duk suna rawa ne da bazan gwamnati din.
Gwamnati.
Ba abun mamaki ba ne. Ni ba zan yi mamaki ba wallahi idan wani in wannan din ya tabbata a yanzu.
Ya.
Amma abin damuwa shine gwamnati ta sani cewa ta zama gwamnati ne saboda kawai ta bauta wa al'ummanta. Saɓanin abin da muke samu yanzu a ƙasar nan.
Eh.
Kowane gwamnati idan ta zo ko kuma waɗanda suke gudanar da gwamnatin, damuwan kansu da buƙatuwan kansu shike wuce musu gaba, ba buƙatuwan al'umma da suka zaɓe su da kuma al'umma da koda ba zaɓe su ba, hakkin su ya alaƙa yana rataye ne akan su da Allah ya ba wa jagorancin wannan ƙasa. Shi yasa kwanan da nake karanta, ba ma san za mu yi wannan hiran ba, na samu wani information ko na karanta a wata jarida cewa ɗaya daga cikin manyan-manyan jigajigan masu kuɗin ƙasar Inyamurai ya samu lasinsi a wata ƙasa na Afirka na haƙan mai da ya refinery a mai.
Mm. Mm.
Ba zai yi a Najeriya ba saboda ya san abin da zai iya fuskanta in yi a Najeriya, irin wannan abin da wanda ya fi shi arziki yake fuskanta.
Tabbas.
In irinsa ya yi kila sanadiyan karyewar shi kenan har abada. Na manta sunan mutumin. Wani babba ne shi ma dai a cikin manyan kudu maso gabashin ƙasar nan. Ina jin ko a Gabon ne ko a ina ya samu licenses na ya kaddamar da irin wannan abu, karaman abu dai mai kama da wata nan harkar mai.
Mm. Eh.
Ba dama mutum ya nuna kishin kansa ga kishin ƙasarsa a ƙasar ne ya ce zai wata kafa da al'umma za su ƙaru, sai an kawo mai cikas, kuma wani lokaci cikas ma har da
Zagon ƙasa.
zagon ƙasa, har da hukumomin gwamnati.
Eh, to kila saboda ba ganin kila suna da saboda bukaran gwamnati suna amfana, kila ana ba su kwamishin, ba da wani hujja na faɗin haka.
Mm.
Amma ga dukkan alamu ya nuna wancan magana da muka yi na cewa idan ka ga tsuntsu abu yana rawa, kila akwai mai kiɗa mishi ganga kusa da shi.
Mm.
Gwamnati ko ina gwamnati gwamnati ce, hukuma kuma babu gagararre sai barare. Duk waɗannan matsaloli da ake faɗi game da ƙungiyoyin nan na kwadago,
Nufin da ƙasar.
Mm.
su kuma suna ƙoƙarin fa su ce suna kare jin daɗin ma'aikata ne. Suna ƙoƙarin su bayyana mana cewa ba za ka wayi gari kana don kana shugaban kamfani ka ce ka kori ma'aikaci ba. Ma'aikaci ma na da 'yancinsa da zai ɗauki mataki na zaɓen ƙungiyar da ya kamata ya shiga. Kuma wasu daga cikinsu sun yanke shawarar za su shiga ƙungiyar PENGASSAN, shi yasa ma'aikata, shi yasa Dangote ya musu guduma, guduma ma har da kaca. Suna jin raɗaɗin al'amarin da zai faru.
Mm.
Ba ganin cewa su ma suna da hujjan ɗaukan wasu matakai da suka ɗauka?
Eh, suna da shi a ɓangare guda, amma kuma a ɓangare guda ma ni
To a ɓangaren da suke da shi, menene wani hujja kake ganin suke da shi?
Eh, tunda ai an shigo musu ta ka ne.
Ban gane taka ba.
Aikin da suke yi ko kuma da suke samun riba ta wani ɓangare sosai, shi kuma ɗan kasuwa sai ya shigo.
To, ka yi bayani dai a gane.
Yawwa. A ɓangare a ɓangare guda kuma ɓangare guda kuma ni laifin ma kacokan ma na fi ɗora Dangote.
Eh. Au, to, me hujjanka?
Saboda kafin ya fara shiga wannan harkan ma na tace man nan, inda ya kuskure na farko a ra'ayina da bai gina gidajen mai nashi na kansa ba.
Eh, eh. Mm. To, nan ne aka fara samun akasi.
Nan aka fara samu, sai ya shigo sai ya fara ta sama.
To ai yanzu yana da niyyar ya kafa nasu har ma yana Eh, wai sadaka, sadaka da bazawara ko?
Daga baya kenan. Ai yawwa, ai tun farko da ya fara da zai shiga harkan nan, a ce Dangote yana da gidajen mai su gaba ɗaya burjik a Najeriya nan, da ba mu da wannan matsalar. Yana fara harkan nan dama zarar an ɗebo matatun, yanzu misali yana da matatun mai, yana da wayannan ma'aikatan nashi suka mai kaza, ya ɗebi nasu ya zubo, ya ɗebo nashi, ya sake ɗiban ma'aikata Ga motoci nan.
Kaga kamfani kamar na Dangote ba za su tashi yin abu ba sai sun zanna sun yi dogon nazari. Ka fahimta ko?
Haka ne.
Gina refinery da kanta ba ƙaramin al'amari ba ne. Ka fahimta ko? Shi yasa bayan an gama wannan, ai akwai ɗan uwansa, wa yake da suna mai MRS?
Abdulsamadu.
Okay, BUA.
Abdulsamadu. Yawwa, ai akwai ɗan fahimta cewa yanzu shine kamar major marketer ne ko distributor na product ɗin Dangote.
Marketer ne,
Ai haɗama ne a ce na yi refinery kuma ni ne distributor.
Shi ma yana Shi ma yana nan yana gina nashi a Akwa Ibom.
To ka gani. So ya ba da dama, ai me ake ce division of labor ne, ni zan yi kaza. Kamfani kaza kuma na baki hakki, ke kuma ke zama ke ne major distributor na da marketer. Me laifin wannan? Sannan kuma ya ba sauran 'yan ƙasa duk wanda yake da sha'awa ya zama
Dama.
To kaji ya ce maka me laifin wannan? Kai ko kana ganin cewa har yanzu dai akwai laifin Dangote?
In ba Mutum bai yabi Dangote ba, ba shi da wani hujja da zai kwashe ba a cikin wannan.
Bari ya ƙara mana bayani. A'a, ba bai da hujja ba, kowa yana da hujjarsa ai, abin da zai tsaya. Amma sai dai ka ce kai hujjan ba mai ƙarfi ba ne a wurin
Ya sa mana sauƙi.
Eh, ya samar da sauƙi dan sauƙi.
Kwanan nan da ake wannan rigiman, sanata mai wakiltar wani ɓangare a cikin jihar Borno, Sanata Ali Ndume, ya fito fili ya shawarci shugaban ƙasa Ahmed Bola Tinubu cewa ya ɗauki matakin ba sani ba sabo, kaman kama karya irin na dictatorship akan wannan al'amari, domin in ba haka yayi ba, wannan ƙungiyoyi da wannan rigima na tsakaninsu da kamfanin Dangote yana iya jefa ƙasar nan cikin bala'in da za a daɗe ba a fita ba. Ka yarda da shi?
To kaga ai maganar da nake ɗazu kenan ai.
Cewa
Na cewa idan aka zauna da gwamnati da wannan, su ma su ginda ƙa'idodin su, to duk wannan yana ciki sharuɗan su kai.
Kamar ya?
Kamar yadda duk wanda za su kawo musu cikas, dole su shi Dangote ya fito da su, wane kaza da kaza, wannan ƙungiya kaza da kaza suna za su ba da cikas wajen gudanar da kaza da kaza da kaza. Gwamnati ya kamata ta shiga, tunda ita ce a tsakiya, ita ce za ta yi sulhu a tsakaninsu, tunda yanzu ta shigo. To ita ya kamata ta ɗauki wannan ragamar, kamar yadda shi sanata ya magana, ita gwamnati za ta ɗauki wannan ragamar ta shiga tsakani duk ta yi wannan aikin. Ni a ra'ayina kenan.
Haka. Ba su abin da za ka ƙara ba dangane da wannan batu na ɗan sanata Ali Ndume.
Maganan ci yana kan hanya, saboda kaga duk wani kamfani na mai na turawa da zaka gani suna aiki a ƙasar nan, ba suna aiki na kasuwanci domin al'umman ƙasa su amfana ba ne, exploitation.
Gaskiya ne.
Kamar ya exploitation?
Shekara da shekaru abin da ake exploring na mai a Najeriya ba shi ne muke ji gwamnati tana faɗin cewa ga abin da aka samu a harkar mai ba, wanda ake me ake kira
A'a. Ana kamar ya wanda ake rubutawa.
Sace yau wanda ake rubuta daban,
daban, wanda ake sacewa daban.
Da Sun ma fi yawa abin da ake, ina gaya maka gaskiya, ina gaya maka.
Ba ma san yawan wanda ake sacewa ba. Au, kana da ƙididdigan ne? A'a, nace kana da ƙididdigan ne.
Ba da shi akai, amma na taɓa karanta analysis da papers da yawa da aka yi presented, aka gabatar, kasidu da yawa da aka kaddamar ko aka gabatar, masana suka gabatar, na sha gani. Ka fahimta ko?
Haka.
So amma kamfani da ɗan ƙasa yayi, to gaskiya ya yi shi ne da kishin ƙasansa a zuciyar shi.
Haka ne.
Idan aka ba shi dama, ni ina tabbatar maka da cewa za a kai matsayin da farashin mai ba zai gagari kowa a Najeriya ba. Za a kai matsayin da za mu zo muna siyan farashin mai ƙila 400, 350 zuwa 500.
Bayan an rushe ƙungiyar PENGASSAN ko da su NUPENG.
Da to nufin da ƙungiyar su ne suke determine farashin mai dama.
Suna da ba da gudunmawa.
To shi ma ai duk su ne dai duka dai ma'aikatan harkar mai, shi ma Dangote yana da su ai. Ni a taƙaice dai kawai abin da nake faɗi kullum faɗi cewa waɗannan mutane ba yaƙi suke na 'yan ƙasa ba kamar da kullum suke claiming. Yaƙi suke na depending hakko, menene zan ce, ra'ayinsu da jin daɗinsu da walwalansu, ba dan ɗan Najeriya suke yi ba.
Haka.
Yawwa.
To malam, masu abin da za ka ƙara ba kafin mu sallama da masu kallon mu a wannan tasha.
To abin da zan ƙarƙare da shi dai a shawarce, kamar yadda na yi magana ɗazu, gwamnati ta shigo ta yi uwa da murhu a cikin wannan lamari, ta shiga tsakani ta daidaita Dangote da su wannan ƙungiyoyin NUPENG da wannan su kuma ƙungiyar ƙwadago. Ina kira gare su, dan Allah dan Annabi, wannan batun yajin aiki nan da abu kaɗan a ce yajin aiki da mu har yanzu 'yan Najeriya ba mu san me wannan yajin aiki ya haifar mana ba. Dan Allah a janye, a yi wani tunani mana na canja yadda za a kawo canji a Najeriya ba wai tare da an tafi yajin aiki ba. Ni kira da nake kenan.
Akwai abin za ka ƙara kafin mai sallama?
Ai duk abin da zan faɗa na gama faɗa. Ni dai kawai fata na shine, fata na shine su a samu a zanna, gemu ya gogi gemu, a samu masalaha.
Ba ƙari.
Kowa, musamman Dangote, a bashi haƙƙoƙinsa na ɗan kasuwa.
Su kuma ma'aikata a danne nasu.
Su kuma a'a, ai su shine nake ina magana ka katse min hanzari.
To,
Ka fahimta ko? Su kuma ma'aikata, musamman wanda aka koran nan, sai a duba a gani.
to,
Shin ni dai na san duk wata kamfani in ta tsara dokokinta tana faɗi cewa ga abin da mutum zai in kore shi aiki.
Mm.
Yauwa, duk da dai ma'aikaci ne, ba zan tsaya kana ƙwara na a ce wai dan dai kai ma'aikaci ne kuma har abada sai yanzu na haƙuri da kai kana cin mutunci na kana ƙwara na ba.
Amma fa ana cewa shi ma shi ma ana cewa ɗan,
Dole ne akwai dokoki. Ba zan fake da union in ce bari in zanna ina maka aiki kuma ina ci maka mutunci dan ina da union da za ta kare min haƙƙi ba. Ba zai yiwu ba.
To amma shi ma ana zargin shi cewa ɗan jari hujja ne. Ka san ko mai hujja ba bai cika tausayi ba.
Menene jari hujja ne?
Capitalism.
Capitalism.
Mm.
To ni dai na san ni dai na san ko a addinance addini bai hana capitalism ba, abun ma da ya hana shine communism.
Danniya da babakere. A'a.
Eh, matuƙa kenan. Allah ya yarda mana ka fita ka nemi arziki, ka nemi dukiya, ka nemi kuɗi.
To ai ko da za ka danna mutane.
To wannan kai ka san.
Jama'a, assalamu alaikum. A kun dai ji yadda muka tattauna akan wannan batu na ƙiƙiƙan da ya ƙi cinyewa tsakanin kamfanin matatar mai na Dangote da kuma ƙungiyoyin da suke da albarkatun man fetur a ƙasar nan, musamman ma ma'aikatan da kuma direbobi na tanka, wanda ya kawo batun da har aka kori wasu ma'aikata, yadda su kuma ƙungiyar PENGASSAN suka hau kujerar naƙi domin nuna rashin ɓacin ransu ma suka ce za su shiga yajin aiki. Kuma da farawa da iyawa, kwana ɗaya kawai da soma yajin aikin, kowa ya fara ganin dogayen layuka a gidajen man ƙasar nan. Da fatan in kunne ya ji, jiki ya tsira. Don haka a madadin Ibrahim Sha'ibu Gadan Gayan, wanda za mu yi amfani da wannan dama yi mishi godiya. Muna godiya.
To masha Allah, malam Abdullahi.
To sai kuma Malam Ahmad Ibrahim Buhari, wanda ke shi kuma shi ma ya ba da gudunmawarsu daidai gwargwado a cikin wannan shiri na siyasar Najeriya a yau. Muna godiya.
Jama'a, assalamu alaikum.
To sai kuma ita hukumar gudanarwar gidan talabijin na PNB, wanda ta ba mu dama muka gabatar da wannan shiri a yanzu a daidai wannan lokaci. Ni Abdullahi Umar Ɓarbai nake cewa sai wani jikon.